ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya shiryar da mu zuwa ga musulunci. Ba mu kasance masu shiryuwa ba da ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Godiya ta tabbata gare shi, shi Allah mai mulki masani, wanda ya halicci ɗan adam ya kyautata halittarsa, ya fifita ɗan adam akan dukkan sauran halittu da hankali da tunani da ilimi. Godiya ta tabbata ga Allah da ya haramta yin zalunci da goyon bayan zalunci. Ya haramta wa kansa da kansa zalunci, ya kuma haramta shi akan bayinsa. Godiya ta tabbata ga Allah da ya saukar da Alƙur'ani da gaskiya, littafin da yake cike da haske da shiriya ga halittu ga baki ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya 'yan saƙo masu kai saƙo a kowane zamani, waɗanda suke magada annabawa ne, suna isar da saƙo na ilimi, suna isar da gaskiya ga inda ya kamata su isar da ita, suna kiran duk wanda ya ɓata, suna ɗora shi akan shiriya, suna ba da haƙuri kuma suna yin haƙuri akan dukkan cutarwa a kowane zamani, akan kowane lokaci. Godiya tabbata gare shi da ya tabbatar da waɗannan bayin Allah masu raya al'umma da littafin Allah da sunnar Manzon Allah kamar yadda suke raya matattu. Duk jahili maras wanda bai san Allah ba, bai san annabi ba, bai san Qur'ani ba, kamar matacce yake. A karanta masa Qur'ani, a karanta masa sunna, ya farfado kamar an raya shi ne. Nawa nawa ne wanda Iblis ya kashe murus, malamai suka tayar da shi? Nawa nawa ne wanda ya bata, ya rude, ya shiga cikin rudu da damuwa, malamai suka dawo da shi kan hanya? Nawa nawa ne al'umma suke fadawa cikin fitina, malamai su ba su haƙuri su ɗora su akan hanya? Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira Muhammadu dan Abdullah sallallahu alaihi wasallama, shiryayye mai shiryarwa, sayyidul anami, shugaban halittu ga baki ɗaya, da shi da iyalan gidansa da wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwana musulmi, ina yi muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku saurari ranar alkiyama, ku yi shiri don haɗuwa da Ubangijinku a wannan rana da Allah zai tadar da waɗanda suke cikin kabarurrukansu. Kada ku yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Allah ce wala ta'asu fil ardi mufsidin. Asali shi musulmi Allah ya hana shi ya yaɗa ɓarna, kuma in wani ya yi ɓarna ba dalili ba ne kai ma ka zo ka yi ɓarna. Wala ta'asu fil ardi mufsidin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam sai ya busa masa rai, amma ya halicci wasu abubuwan sai wasu sandararru ba sa motsi. Allah ya halicci ɗan adam sai da ya halicci mala'iku kafin ɗan adam, amma sai ya ce mala'iku su yi wa Annabi Adamu, uban ɗan adam kenan gaba ɗaya, ya ce su yi masa sujjada. Ya sanya ɗan adam ɗin nan, wannan mutum, ya zama shine halifansa a bayan ƙasa. Wallahi ko Allah bai sa mutane ba zai iya tsare duniya tabaraka wa ta'ala. Ashe ɗan adam yana da daraja, jinsin mutum yana da kima, yana da matsayi a wajen Allah, dan ya sa shi ya zama halifa, musamman idan ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah ya fifita shi ɗan adam akan da yawa daga cikin halittunsa. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya shar'anta a girmama ɗan adam. Allah ya haramta a kashe ɗan adam kowaye shi in ba da haƙƙi ba, ko ba musulmi ba ne ba. Ba ana magana yanzu musulmi ne kaɗai ba, a'a, ɗan adam ake magana. Allah ya ce kada a kashe ɗan adam kowaye in dai ba da haƙƙi ba, bai gairi haƙƙ.
Kenan kisa da zubar da jini ba abu ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son sa ba, bai kuma goyi bayansa ba. Allah ce wala taqtulu anfusakum, ku daina kashe kawukanku. Inna Allah kana bikum rahima, Allah ya kasance mai tausayi ne a gare ku. Ji wannan ayar, ku daina kashe kawukanku, Allah yana tausayin ku. Ashe rashin tausayi ne kisan kai, ashe rashin tausayi ne zubar da jinin ɗan adam. Allah ya hana mu wannan. Kenan addinin mu bai goyi bayan zubar da jini ba bi ghairi haqq. Ina cewa bi ghairi haqq dan akwai wanda ake musu haddi, kaga wannan bi haqqin ne. Allah shi ya halicci ɗan adam, shi kuma yake ba da dokar da za a kashe shi, in yayi kaza a kashe shi. Kuma waye mai kashe shi? Hukuma ce take kashe shi, ba ɗaiɗaikun mutane ba. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kada ku kashe ran da Allah ya haramta a kashe sai da hakki. Haka kurum mutum bai san hawa ba, bai san sauka ba, ko a ta kashe, laifinsa kawai shi bahaushe ne. A ta kashe mutane kawai, laifinsa kawai saboda su ba inyamurai ba ne ba. Inyamuri shine mutum, shine mai rai, shine mai kima, shine mai daraja. Ta'addanci a bayan ƙasa. Allah ya haramta a yi kisan kai, Allah ya haramta a zubar da jini ko na waye, sai da hakki, sai da dalili. Kai Allah cewa ma wanda aka kashe masa ɗan uwa, aka kashe maka ɗan uwanka, aka zalunci ɗan uwanka aka kashe shi, idan an zo ɗaukar fansa Allah ce fala yusrif fil qatl, kada ya wuce gona da iri wajen rama fansar. Idan an zo yin haddi an kashe wa wani, kar a ce an kashe mutum ɗaya ai yana da matsayi, bari a kashe mutum 100 saboda mutum ɗayan nan ya fi mutum 100 a cikin al'ummar. Wannan israf ne fil qatl. Kada a ce an kashe mutum ɗaya saboda mai ilimi ne, a tara jahilai guda 10 a kashe su. Kada a ce an kashe mutum ɗaya ɗan ƙabila kaza saboda yana da matsayi, bari wajen ramawa a kashe 100 na waccar ƙabila. Wannan duk al-israfu ne fil qatl, mutum ɗaya ɗaya, saboda Allah baya son kisan kai, baya son zubar da jini. Allah ce innahu kana mansura, shi abun taimakawa ne, za a agaza masa, a tallafa masa. Alkali zai tsaya ya bi masa hakkinsa da kadunsa. ‘Yan uwana musulmi, akwai hadisi da Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito shi mai ban tsoro, hadisin Imam Bukhari. Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, abu na farko da Allah zai fara yi wa mutane lissafi a kiyama fiddima'i, akan jini ne. Kafin a tambaye ka komai a cikin hakkoki, ba na tsakanin Allah da bayinsa ba, akwai awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Addima'u, jini, Allah zai bincika yaya aka yi wane kashe wane, yaya aka yi kabila kaza ta kashe kabilu kaza, yaya aka yi jama'ar gari kaza suka kashe mutane kaza, yaya aka yi wane sa aka kashe mutane kaza. Mutum ɗaya ya zauna kurin yana ba da umarni ana ta kashe mutane kawai. To abin da Allah zai fara yin tambaya kenan. Daga nan za a fara shemar da wasu jahannama saboda sun mutu da haƙƙi. Duk abin da za ka yi, wallahi al'azimu, bayan ka guji shirka, to ka guji zubar da jinin wani. Zubar da jinin nan kuma ko da yankansa ne da reza, ka yanke shi da reza, ko ka karce shi da itace, ko ka buge shi da mota ka masa illa, ko da mashin kai mummunan tuƙi ka make shi ya zubar da jini, ya tsiyayar da jininsa, ko da ba a ɗaure ka ba a komai ba, jini ya zuba. Allah baya so a zubar da jini, shi yasa ake ce da shi iraqatul addami, zubar da jini. Jini yana da daraja, yana da kima. Ina ga waɗanda suke yanka ɗan adam su feɗe shi, su masa fiɗin rago, Su sare shi yana kuka yana ihu sai ya mutu. Yanzu saboda lalacewar wannan al'ummar da wannan jama'ar, ɗan adam ake yin bandarsa kamar yadda ake yin bandar kaza. A farke kaza a sa ta a tukuba a ɓare ta, kamar yadda ake ɓare rago a baza shi gida biyu, a rataye shi a makale shi. Wallahi mutum, akram kallah, mutum. A wannan zamani kuma haka muka zo, Allah ya nuna mana wannan masifa. Mutum, a kashe mutum, a gutsutsure gwiwoyinsa, a soka mai itace, a fede shi, a buɗe cikinsa, a farke shi, a sa shi a rana, kaga kitse yana ɗiga, kuma a ɗauki hoto a nuna wa duniya, a yi duk abin da za a yi, saboda ba a yi, ba a ɗaukan matakin. Yanzu duk wanda ya zo ya kakkashe mutane a ƙasar nan, dan an kama shi biro ne kawai za a yi ta cika, nan gaba za ga an sake shi. In gaskiya ne a fito da su fili, wanda suka yi sababin kashe mutanen nan a rataye su ko a harbe su, kowa yana gani. Amma ba a yi, ba a yi. Shi yasa duk wanda ya riga ya mutu aka kashe shi, kawai an kashe shi. Ba a yi, alƙalai ba sa ɗabbaka wannan hukuncin. A ta turancin ƙarya, ana bin constitution na ƙarya. Mutum ya kashe mutane, ya yi sababin kashe mutane, ana kallo, amma a ƙi a kashe shi, a ta ɗaure shi a kurkuku har wani ya zo ya sake shi. Gobe kuma ya zama hero, ya yi ƙarfi, ya daɗa kafa wata ƙungiyar kuma ya zo ci gaba da kashe mutane. Abin da ke faruwa kenan. Shi yasa jinin ɗan adam a Najeriya bai da kima, saboda ba a hukunci, ba a hukunci. Wannan yake yasa aka samu wasu suke ɗaukan makami da doka a hannunsu suna ta'addanci. Haka kurin mutum sai ya kafa ƙungiya kawai zuwa ta kashe mutane kawai, ba san hawa ba, ba san sauka ba. Saboda me? Iyakaci ƙarshe a ce a kamo shi ne, in an kama shi ma da lauyoyinsa za a kama shi, shikenan sai a je a shiga kotu. Ƙarshe a ce za a shiga kotu, kotun ƙarya da ba za ta yi gaskiya ba. Ta dalilinsa an yi sanadin mutum 1000 a ta ɗaukansa a AC, ana sa shi ana ba shi tsaro, ya kakkashe mutane, ya hanyar kashe mutane. Daga ƙarshe kawai har ku gaji da sauraron abin, kawai sai ku ga an sake shi wata rana. Haka ake a ƙasar nan. Ba kwa hukunci, shi yasa ba a samun zaman lafiya a ƙasan. Ba a bin dokar Allah. Da ana tit for tat, in wani yayi a yi masa, annafsu bin nafs, wanda ya kashe a kashe shi, to za a samu tsare gini, mutane za su samu kwanciyar hankali. Amma yanzu ba mu da garanti, ba mu da tabbas, wallahi ba mu da garantin waye zai tsare jininmu, ba mu da garantin waye zai bi kadinmu. Za a kashe maka dan uwa kana gani, a zo a yi ta maganganun banza, an kama suspect din, daga baya kawai a ta aikowa da takardu kawai, in suna da hanya kawai a sake su kawai. Mutane a buriya a ƙasar nan an kashe su, amma ba bincike, ba ra'ayi ba. Ku rubuta ku ajiye. Wannan yasa ake samun wasu ɗaiɗaiku a cikin ƙasa suke kafa ƙungiya su yi ta kashe mutane, duk wanda baya yin su su kashe shi, saboda ba doka. In akwai dokar ma ba a aiki da dokar, kuɗi yana iya canja dokar. To ku dai musulmi, Allah ya tunatar da ku alkawari da ya ɗauka a kanku tun kuna tsatson iyayenku. La tasfikuna dima'akum. Mu muna da addini, mu ba 'yan fauda ba ne, mu ba 'yan hayaniya ba ne, mu muna da doka, mu muna da Allah, mu muna da manzan Allah da ya ce mu yi ko kar mu yi. Allah ya ce ku daina zubar da jini a tsakaninku, duk abin da za ku yi na zubar da jini ku nisance shi. Da nan nake jan hankalin 'yan siyasa, musamman yanzu ana tunkararta tana zuwa zaɓe, wasu sun wasa wuƙa sun sha alwashi dole sai wane, wasu sun ce sai wane sai wane. Wallahi ina yi muku rantsuwa a kan mumbarin nan, wallahi su 'yan siyasar sun sani. Malam, akwai mutanen da aka tanada kurum 'yan ta'adda ne. Mitin ake yi da su, a yi ciniki da su. Yaya za ku iya fasa taro in an zo jefa ƙuri'a in kun ga ba mu ci nasara ba? Da waɗanda ake sai musu gatari, yaya za ku sari kan mutum? Da 'yan satar akwatin ƙuri'a suna nan, abin da ake musu training kenan.
Dole ka neme su, ka nemi haɗin kai da su. Shugabanni fa da suke su suke shugabantar mutane suna yawo da 'yan daba a gari. A zo rediyo a ce ba a son kalare, ba a son area boys, ba a son 'yan daba. Amma da ka ga babban ɗan siyasa in yana tafiya, a bayansa akwai golf golf da bus bus na 'yan sara suka, na 'yan daba da makamai, saboda in ya wuce an yi masa ihu, an ba su dama su sauka su sassari duk wanda suka samu. Haka ake a ƙasar nan, ko ba a yi? Kenan an daure musu gindi. Kai, wallahi akwai 'yan siyasan ma da suke ɗaukan hoto, hotonsu na fasta ma da 'yan daba a bayansu da makamai da magirbi da gatari da adda, saboda kawai ko kuna so ko ba kwa so za su yi. Zubar da jini ta'addanci ne wannan. Wannan ba a cikinmu kenan, akar makalla, a cikinmu kenan mu ya mu, saboda wannan jiniyar, saboda wannan kujerar ta mafarkin, saboda wannan hayaniyar ta duniya gajeriya, wanda ciwon ciki baya hana ka mutu, ciwon kafa baya hana ka mutu, hawan jini baya hana ka mutu. Ba ma ɗaukan izina. Wallahi duk mutumin da ta dalilin siyasa ya sa aka kashe wani, wallahi jininsa yana bin ka har kabarinka. Ka tauna zaka gina masallaci, zaka gina makaranta, zaka ba su kuɗi, zaka yi kaza, ka kira malamai, ka ba su kujeran Maka, ka ba su kujeran umra, ka ba su kujeran. Wallahi duk wanda ya sa aka kashe wani, ko ya sa aka sari wani, ko aka yi wani ta'addanci, wallahi sai Allah ya kama shi, kuma sai ya tozarta duniya kafin lahira, sai ya ga baƙin ciki kafin ya mutu. Zai sauka akan kujerar, Allah ya ta kimtsa masa mugun baƙin ciki da damuwa, ya rasa me yake masa daɗi, saboda ya cuci mutane kafin ya sauka akan mulkin shi. Ku yi da yawa ko ku yi kaɗan. Adalci shine in za mu yi magana mu yi wa kawukan mu ma. Mu ɗin ma ba kan wallasa ba ne. Musulmi yana neman ya yi ta'addanci wa ɗan uwan shi, yana shiri. Ga abin da aka yi a garin, abin baƙin ciki, abin kunya, hawan daushen nan da aka yi. Malam, kurin an ba wa yara dama, an ta haɗuwa, an ta sare-sare, an yi shiru, an zuba, saboda me? Manya ne suka sa suka yi. Kakka ga laifinsu, an ƙi a kai su makaranta. Su 'ya'yansu suna Ingila suna karatu, suna Dubai, suna America, suna waye, suna waye. Waɗannan kuma bayin Allah ne, ga sunan aikin su nan za a yi ta'addanci, a je a kai musu kuɗi da daddare, a ce ku sari wani, ku yanki wani. Shine abin da ake a faɗi gaskiya gurin. An ƙi a sama musu sana'a, an san gidajensu, an san inda suke, a jawo su jiki, a sama musu makarantu mana. Kaga ɗalibin jami'a da yake fama da hand out yana wannan aikin? Kaga wanda yake fama da research ɗinsa, kaga wanda yake fama da jarabawa zai je wannan aikin? Ba zai yi ba, saboda an shagaltar da shi da wani abu da zai ɗauki hankalinsa. Wancan fa a'a, musamman kurin aka ajiye shi. Wasu ma in sun gama ta'addancin an gama, sai a tura ƴan uwansu sai su kashe su, sai su yi faɗa, wani sai soka wani kwalba, kawai sai a kashe shi kenan, dan kada a samu information. Duka wannan malam a cikin mu, a gidajenmu muke wannan abubuwa. Ya ku yan uwana musulmi, Allah ya ce ku daina zubar da jininku, ku daina kashe kawukanku, ku daina ta'addanci ma junanku. Al'umma ƙwaya ɗaya kamar jiki ɗaya ne fa. Allah ya ce ku daina koran junanku, kuna fidda junanku daga gidajenku. Wala tukhriju anfusakum min diyarikum. Kada ɗayan ku ya kori ɗaya daga gida, ka a kori wani daga garin shi, kada a kori wani daga ƙasarsa. Ta'addanci ne wannan, zalunci ne. Wani lokacin a kore ka daga gidanka ko ƙasarka, wallahi ya fi ciwo ma sama da kisan kai. So ya kamata yan uwana mu sani cewa tsoratar da mutane suna zaman lafiya haramun ne. Tarwi'il aminin ake cewa. Ko baka kashe mutum ba, a je a tada hayaniya da hauragiya da rashin zaman lafiya, a tsorata mutane, a firgita su. Da zarar an ce ana faɗa a gari kaza, sai ga duk 'yan kasuwa kowa ya rufe shago ya koma gida. Wani wallahi bai samu abin da zai ci ba a ranar, saboda yana jin tsoron me zai faru, gari ba lafiya. Me haka? Tarwi'il aminin. Kayya kayya kayya, a firgita mutane, ba a so. Zaman lafiya shi musulunci ya zaɓa. Kisan kai da sababban kisan kai ɗin wani dalili ne da yake nuna firgita mutane da hankulansu, kuma ana rusa abin da Allah ya gina ne tabaraka wa ta'ala. Mafi hadari kashe mutum musulmi mumini. Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakon sa wutar jahannama, kuma har abada mai yana mai kaddara ma dawama a ciki. Abdullahi dan Abbas ya zo tafsirin sa ya ce ba tuba.
Ba tuba, in ji ɗan Abbas. Ya ce don Allah ya ce khalidan fiha, saboda mumini, Annabi ya ce da ka kashe mumini gwanda duniya ta tashi ta tattare gaba ɗaya. Da ka kashe mumini ɗaya gwanda duniya ta naɗe gaba ɗaya, a daina yin duniyar. Zawalu duniya ahwanu inda Allah min qatli rajulin muslim ko mu'min. Wannan ke nuna ma addinin Musulunci baya goyon bayan ta'addanci da kisan kai. Har kafiri da ake zaune da shi ana zaman lafiya, ba inda aka ce ka je kashe shi haka kawai bai ma komai ba. Wannan addini namu da ya umarni da waɗannan kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, to me laifin mu kuma suke zuwa suke kashe mu akan wani abu wai Biafra? What is Biafra? Su tattara su je su yi ƙasar tasu man, sai me? Sai wata tsiya me a ciki? Zaman su da suke a nan arewa ba 'yan alfarma bane ba? Me a ciki? Me ne kisan wani? Ku yi fada da gwamnati mana. Me laifin Bahaushe ya shushaina? Me laifin Mahauci? Su muku shushaina, su yanka muku dabbobi ku ci, su tona muku ramin kabari, su yi muku yankan farce, su muku gadi. Aikin Bahaushe ba a kudu kenan: yankan farce, gadi, tura kuran ruwa, shara, jari bola, gasa nama, gasa kifi, tallan gyaɗa, sai da yalan bello a wheelbarrow. Ya akhi, hadhihi ashiya kaɗan ne daga cikin Hausawan zaka samu suna da wata babbar sana'a ma da ta kai a zo a gani, kuma wallahi taimakon su suke. Dako, wata sana'ar da ma in mutum a nan yake arewa ba zai yi ta ba, amma sun haƙura bayan Allah su je don su nemi abin da za su ci, saboda ƙasarsu ne, suna da 'yanci su zauna. To yaya wani zai ba da dama a ta kashe wasu da wani dalili? Muna kira ga gwamnati, ga hukuma, a ɗau mataki, duk ɗan ta'adda a yi maganinsa. Kuma lallai a bi mana kadin rayukan 'yan uwanmu da aka kashe. Mutane, ba ku da doka a hannunku, akwai hukuma, akwai gwamnati, amma dole mu yi magana a bi mana kadun rayukan 'yan uwanmu da aka kashe. Don ko kaji aka kashe mana muna da 'yancin mu yi magana, ballantana ɗan adam. A tsare luxurious bus a kashe duk musulmi, duk Bahaushe, har Bayarabe ma. Me haka? Wasu tsirarin mutane da ba su kai sun kawo ba, ba a yi maganin su ba. Wannan 'yan ta'adda ne, mun goyi baya, 'yan ta'adda ne, a yi declaring ɗinsu cewa 'yan ta'adda ne. Munafiki shine zai ce ba 'yan ta'adda ba ne, don duk ta'addancin ya bayyana. Zaman lafiya ya fi komai. Kasancewar Najeriya a zauna lafiya, kowace ƙabila ta girmama kowace ƙabila, kowace masu sana'a su yi sana'a su, masu aiki su je su yi aikinsu, wannan ya fi komai muhimmanci akan a ba wani dama ya kafa gwamnati a cikin gwamnati. An taɓa yin shugaban ƙasa guda biyu? An taɓa shugaban sojoji guda biyu? Yaya wasu za su ɗauki dama a hannunsu suna ta'addanci wasu akan kurin ƙabilarsu da addininsu? Allah wadaran wannan abu ya yi muni ƙwarai da gaske. Kuma muna goyon bayan hukuma dubu bisa dubu akan a murƙushe duk wani ɗan ta'adda. Muna jiran munafukan da kuma za mu ji suna magana a baya. Ba ku iya magana ba sai an kashe 'yan uwanku, an tozarta su, an ci mutuncinsu, an wulakanta su. A lokacin za ku nuna kun san wasu, kuna son wasu. Lokacin da ake zubar da jininmu, ake kashe mu, ake mana ɗauki ɗaiɗai, kun yi shiru, ba ku yi magana ba. Subhanallah. Allah wadaran naka ya lalace kuwa. So yan uwa musulmi, muna daɗa jaddada muku, muna nan akan aƙidar mu ta Musulunci, a tsare jinin kowa. Musulunci bai yadda da ta'addanci ba, kuma bai yadda a yi masa ta'addanci kuma ya shiru ba. Wannan muhimmi ne jiddan jiddan. Addinin Musulunci duk cikin addinai babu addinin da ya kula da tsare ran ɗan adam irin al-Islam. Babu shi, ba a yi wannan addinin ba.
Ayoyi ga sunan masu tarin yawa, hadisai masu tarin yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan wannan. So ya ku yan uwana musulmi, wannan addini ya kula da abubuwa kamar haka. Na farko, addini ne da ya kula da kiyaye addinin kowa. Kai musulmi fa ba a ce ka hana wani ya yi addinin shi ba, a bar musulunci ya yi nasa. Wanda zai yi wani ba na musuluncin ba, ya bi ka'idojin musulunci akan yin addinin. Ai Annabi ya rayu da shi da Kirista sun zauna, ya rayu a Madina da shi da Yahudawa sun zauna. Ai bai ce dole sai sun bar yahudancinsu ba, amma a zauna a bisa ka'ida da doka. Addinin musulunci ya ce a tsare rayuka. Duk wani shugaba dole ya tsare mutane wannan, ya tsare musu addininsu, ya tsare musu rayukansu, ya tsare musu tsatsansu, ya tsare musu hankalinsu. A daina bari ana shigo da ƙwayoyi da za su riƙa gurɓata tunanin yaranmu matasa. Ana shigo da magunguna da ƙwayoyi da za su mai da yaranmu su zama 'yan ƙwaya. A kafa doka akan wannan. Abu ne mai kyau. Musulunci bai yarda a lalata hankulan mutane ba. Dukiya, barnar dukiya, ƙona dukiya, almubazzaranci da dukiya. Musulunci ya ce shugabanni ku tsare wa al'umma dukiyarsu a duk inda suke, kamar yadda ya sa dokoki da ƙa'idoji na hana a zubar da jini. Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito hadisi, manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallama, jinin mutum musulmi bai halatta ba wanda ya shaida babu an bauta cancanta sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzansa ne, sai da ɗayan abubuwa guda uku: ko dai bazawari mazinaci da ya zina, wani akwai haddi a kan shi, ko wanda ya kashe wani a kashe shi tunda ya zubar da ran wani, ransa bai fi na ɗayan da ya kashe ba, da wanda ya bar addininsa, shi ma wani akwai haddi a kansa. So ashe musulunci ya kula da waɗannan abubuwa, shi yasa ya hana zina. Hatta mutunci, musulunci ya ce a kare mutunci, ya hana yin zina, kan wani ya je ya sadu da wata ta hanyar zina ya lalata musu dangantaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam don tsabar tsare jinin mutum, kar a yi ta'addanci, hatta ka yi amfani da ƙarfe ko itace ko wani makami ka nuna wa ɗan uwanka da sunan wasa, haramun ne. Hadisi sahihi, Imam Muslim ya rawaito, Bukhari ya rawaito. Annabi ya ce kar ɗayan ku ya ɗau makami da sunan wasa yana nuna wa ɗan uwansa, kamar mutum ya ɗauki reza ya kan ɗan uwansa da sunan wasa. Annabi ya ce baka sani ba, shaidan zai iya karbewa daga hannunka ya yanka masa. Kar wani ya ɗauki wuka ko kibiya ya tinkari ɗan uwansa wai yana masa wasa, irin wanda za su zo da mota da gudu ya yi kan dandalin mutane da suke zama, wai tsoro ke basu, haramun ne. Zai iya yiwa shaidan ya ƙara wa accelerator ƙarfi ya je ka buge mutanen. Ba a yin amfani da makami ko wasan ƙarfe, haramun ne. Don me? Don kada a zubar da jini, kar a kashe wani. Duk wannan akwai shi a cikin musuluncinmu. Abubuwan da suke ta faruwa a wannan ƙasa ta Najeriya, musamman Abia State da sauran kewayensu da ƙauyukansu, na ta'addanci da aka yi ta kashe mutane, wannan ba daidai ba ne, zalunci ne, ta'addanci ne. Kuma muna fatan wanda duk ya mutu a wannan tafiyar, Allah Ubangiji ya yafe masa, Allah ya sa ɗan aljanna ne, Allah ya rangwanta masa ba dan halin shi ba. Kuma muna kira, muna kuma daɗa ƙarfafar gwamnati, lallai duk inda aka ga ta'addanci a murƙushe shi, kada a yi minti ɗaya, kada a saurara, a yi maganin kowaye inda zai kawo rashin zaman lafiya a ƙasar nan. A hankali ai abubuwan suna bayyana, gashi nan a fili ana gani. Ba daidai bane, zalunci ne, cuta ne. Muna kira kuma ga 'yan uwanmu Hausawa da suke zaune a can, in ba larura bane ku haƙura ku baro gurin mana. Dan me zaka je kana yankan farce, a je a yanka ka, kashe ka, a gasa ka, ko a maka wani abu? Me yasa ka taho mana ka bari? Me yasa kana kaza zaka taho wata sana'a da bata kai ta kawo ba? Ka dawo gida tunda ba zaman lafiya. Inda zaman lafiya sai ka zauna, in babu ka dawo cikin yan uwanka inda kake da yanci, inda in ka mutu za a mutunta gawarka, ba inda za a jefar da kai ko a tura ka a cikin ruwa ba, ko a sa namun daji su cinye ka ko su ƙone ka ba. Yana da kyau mu lura da wannan, in dai ba larura ba. Kuma wajibi ne a tsare rayukan su waɗanda suke zaune a can, don su ma 'yan Najeriya ne. Duk ɗan Najeriya yana da hakki ya zauna ko ina a Najeriya, a constitution shi kenan. Haka waɗanda suke nan ai an tsare rayukansu, ba wanda ya musu komai, suna nan suna hawa motocin su je kasuwarsu, su buɗe shagunan su, su yi cinikin su, su yi komai da komai, suna nan. Su ɗin 'yan wannan Inyamuran suna nan suna zaune.
A arewa muna bin Allah ya ce, malamai suna wa'azi. So can ma wajibi ne a tsare nasu rayuka. Wannan yana da muhimmanci. Ya ku 'yan uwana, ku sani cewa zaman lafiya shine fi komai fa. Da zaman lafiya ne muke zuwa kasuwa, da zaman lafiya ne muke zuwa aiki, da zaman lafiya ne muke zuwa duk inda za mu je, da zaman lafiya ne za mu haɗu a masallaci mu yi sallah, mu yi wa'azi. In babu zaman lafiya, babu wanda zai zo nan ma, kowa gabansa zai kama. In zaman lafiya ya zo, ba sarki, ba talaka, ba bafaje, ba malami, ba kowa. In babu zaman lafiya, akwai tashin hankali. Kar mu yadda mu zaɓi ruɗu da tada hankali. Kada mu yadda wasu tsiraru su ja hannunmu, su yi ƙoƙarin su ɗora mu akan wani tsarin da ba mu shirya masa ba, dan ba mu kimtsa wa rikici ba, ba mu kimtsa wa tashin hankali ba. Zaman lafiya mu shi muke so. A hakan ma ana cikin wahala, ana lallabawa, kuma ballantana wani ya zo ya kawo mana rikici, kashe-kashe da zubar da jini da yaƙe-yaƙe. Kuma ku sani, ana samun kwanciyar hankali ne da nutsuwa. Ko musulmi kuna da addini, duk inda za a je kar ka manta addini, tauhidin Allah, kaɗaita Allah, bin dokar Allah, kiyaye dokokin Ubangiji. Wannan yakan sama maka kwanciyar hankali, ya sama maka nutsuwa, ya sama maka rayuwa mai aminci. Keta dokar Allah yakan iya sallada abokin gabanka ya zo ya maka kisan gilla, kisan wulakanci, kisan rashin mutunci, saboda kai ma baka bi Allah da ya ce ka bi shi ba, baka kiyaye dokar Ubangiji ba. So duk inda za a je a dawo, mu rungume addininmu, mu kiyaye al'adunmu, mu kiyaye ɗabi'unmu, kuma mu rinka addu'a ta ƙwarai ga shugabanninmu na ƙwarai waɗanda suke nufin mu da alkhairi kuma suke nufin taimaka mana. Mu karfafe su, kada mu rinka wato watsa musu ƙasa a gwiwa. Idan sun yi abin alheri, mu faɗi alherin. In sun yi mummuna, mu musu nasiha, musu addu'a, Allah shirye da su, Allah ganar da su. Amma muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Ya Ubangiji, abin da muka sha wahala a da ba mu gama warkewa ba har yanzu. Ya Allah, kada ka ba da wani dama ya jefa mu cikin ƙaƙanikayi, cikin tashi zaune tsaye. Ya Ubangiji, kada ka ba su dama. Duk wani ɗan ta'adda, Allah ka mana maganinsa. Ya Allah, ka mana maganinsa. Masu musulunta a ciki, Allah ka musuluntar da su. Wanda ba za su musulunta ba, Allah ka raba mu da sharrin su, ka raba mu da makircin su. Allah ka raba mu da sharrin munafukai da 'ya'yan kaji na cikin mu, 'yan cak cak cak, wanda kurin burin su me za a ba su sa aljihu kurum. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. Allah ka taimaki 'yan uwan musulmi a ƙasar Bama. Allah ka tsare musu mutuncinsu, ka tsare musu addininsu, ka tsare musu jininsu. Ya Ubangiji, kai musu tallafi. Allah kai musu agaji. Masu musu ta'addanci, Allah kai mana maganinsu. Ya Allah, kada ka ba su nasara akan karar da musulmi. Allah ka karfafi musulunci a wannan tsibiri. Allah ka ɗaukaka addinin Allah, addininka a wannan tsibiri. Ya Ubangiji, ka tsare mu da duk inda muke rayuwa. Ubangiji, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allahumma izzina wala tudhillana, wa akrimna wala tuhinna, wansurna wala tansur alaina, wamkur lana wala tamkur alaina, wa athirna wala tu'thir alaina, wansurna ala man baga alaina. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.